Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar, Farfesa Joash Amupitan, ya shaidawa babban sufetin 'yan sandan tarayyar Najeriya cewar fa da kamar ya iya samun ingantaccen kuma sahihin zaɓe a sassa daban-daban da ke cikin ƙasar a halin yanzu, ba tare da nazarin yanayin tsaron da ke a tarayyar Najeriya ba.
Inspector General of Police.
Babban sufetin 'yan sanda, shugabancin ka a wannan lokaci mai tasiri yana da muhimmancin gaske. Kuma muna da ƙwarin gwiwa cewar ƙwarewarka da mai da kai zai inganta ƙoƙarinmu na samun ingantaccen zaɓe. A yayin da muke ƙara shiga zaɓen na baɗi, ina son shaida maka shirye-shiryenmu, sannan kuma in nemi haɗin kanka wajen samun zaɓe cikin zama na lafiya kuma ingantacce. Wannan ne 'yan Najeriya suka cancanci samu. Zaɓe dai na zama ginshiƙi na tsarin demokuraɗiyya a ko'ina a duniya. Kuma nasarar zaɓen za ta dogara ne kan haɗa kai a tsakanin jami'an tsaro da hukumomin
And the electoral authorities.
A zaɓukan can baya dai sai da ta kai ga Abuja ɗage zaɓe sakamakon barazanar rashin tsaro a sassa da yawa. To sai dai kuma ya zuwa yanzu, daga dukkanin alamu, kalaman INEC ɗin na neman jawo ɗagun haƙarƙari a cikin siyasar tarayyar Najeriya da masu adawa suke faɗin da sauran sake. Ladan Salihu dai na zaman kakaki cikin gidan ADC ta adawa.
An zo wajen. Dama tun farko muna tunanin cewa za a yi tsumbure, za a yi amfani da wannan matsala na rashin tsaro don a tafka magudi, a hana wasu daga cikin 'yan ƙasa dama da aka ba su su je su jefa ƙuri'a. Ta wannan ne za a rage yawan ƙuri'u in an ce ba za a yi zaɓe a sassa na Zamfara da Sokoto da Katsina gaba ɗaya ɗib, an hana waɗannan bayin Allah su yi amfani da 'yancinsu su zaɓi gwamnatin da suke so.
Lokacin rashin tsaron da ke ɗaukar hankali a tarayyar Najeriya a halin yanzu dai na faruwa ne a sashen arewacin ƙasar. Sashen kuma da masu adawa ke kallon wuri na samun ƙuri'a a ƙoƙarin cika buri. Duk da cewar jami'an tsaron da ke a tarayyar Najeriya ne yake da babban aikin tsaron rumfunan 'yan zaɓen. Ana ɗin a tunanin Kabiru Adamu da ke shirin cikin rashin tsaro na da rawar taka ƙoƙarin kyautata lamura.
Ba zai yiwu ba an baka aiki, kai kake da aikin, sai ka ɗauka ka bai ma wani aikin. Eh, shi ba zai iya a ce shi kaɗai ba, wato hukumar zaɓe ta gabatar da ababe wanda za su magance matsalar tsaron. To amma a tsari da za su bi kamata ya inganta ɓangarensa na wanda suke shi wannan abin da ake ce ma risk assessment. Dama ɓangarori biyu ne da kuɗaɗen da suke buƙata.
Ana dai da nisa kan hanyar ta zaɓukan tare da masu adawar jin ciki a tsarin da ke da baiwa shugaban da ke bisa mulki alfarmomi da yawa. Ko a cikin wannan mako dai, alga misali, APC da mulkin ta ce shugaba Bola Tinubu bai buƙatar tantancewa kan hanyar takara a zaɓen na baɗi. Bala Ibrahim dai na zama daraktan labaran jam'iyyar.
Sakamakon irin abubuwa na alasan barka da shugaba Tinubu yake yi a ƙasa, sakamakon yaba masa da matakai daban-daban na jam'iyya suka yi, suka sahale cewa e an kaɗa masa ma ƙuri'ar ƙara amincewa, har ma tun kan a zo wannan gaba aka ce a duk lokacin da ya nuna sha'awarsa ta tsayawa takara, to jam'iyya za ta mara masa baya. Shine jam'iyya ta ga cewa a me zai sa ma a tantance shi tunda dama an riga an kaɗa masa ƙuri'ar amincewa.
Najeriya dai na ƙara matsa zuwa ga zaɓukan a cikin hayaniyar da ke da girman gaske a shekarar bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.